Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Insha Allahu yau muna sanar da ku mun buɗe WhatsApp group, wato na koyon bincike, wato irin su hisabi haka, yanda ake gane rayuwar ɗabi'ar mutum da rayuwarsa da rayuwar da zai yi duniya har ya mutu, irin matan da ya kamata ya ɗauki, da irin abokan da ya kamata ya yi, da irin sana'an da ya kamata ya yi, da ya samu arziki ko bai samu, da yanda dai ya danganci da rayuwar ɗan Adamu gaba ɗaya. Insha Allahu mun buɗe wannan WhatsApp group da irin yanda ake fitar da sirrika, da yanda ake mallakar rauhanai, yanda ake mallakar aljanu, da koyar da yanda ake fitar da sunan Allah, da yanda ake fitar da sunan mutum. Insha Allahu mun buɗe wannan group, amma na almajirai ne, wanda yake yana son shi ma ya, wato ya same mu kan wannan group ɗin, to ga lambar waya wanda ya kamata ya ɗau. Insha Allahu, wannan lambar waya, insha Allahu idan mutum ya ɗauke shi zai same mu kan wannan group ɗin, sai muna magana ta private, sai mu register ɗin shi, wato mu saka sunan shi cikin waɗanda mu da su za mu yi amfani. Wannan karatu yana da faɗi sosai insha Allahu, game da lamarin taurarai. Insha Allahu wanda ya san abin da ake kira hisabi, insha Allahu ya san yadda abin yake tafiya. Rayuwar ɗan Adamu ne gaba ɗaya, wane abu ya kamata, wani irin mace ne, wani rayuwa ya kamata ta yi, wani irin sana'a ne ya kamata ta kama. Sannan kuma wato idan namiji ne, wani mace ne ya kamata ya ɗauki, wani irin gasunan dai ababa ya ƙunshi abu da yawa. Wane lokaci ne ya kamata mutum ya dinga aiki kamar irin sana'a haka, wato wane lokaci ya kamata mutum ya dunga, idan kai almajiri ne an kawo maka sirri ta mallaka, wato aiki ta mallaka, wane lokaci ne ya kamata ka buga shi? A'a, aiki ne aka kawo maka, wato aiki ne na neman biyan buƙata, wane lokaci ya kamata, wane taurarai duka insha Allahu za mu yi karatun shi insha Allahu kan wannan WhatsApp group ɗin insha Allahu. Mutum yana iya ɗaukan wannan WhatsApp group namu insha Allahu ya zo ya same mu, za mu gwada mashi sharuɗɗan da ke kan wannan WhatsApp group insha Allahu. Za mu yi wannan karatu sosai insha Allahu. Za mu ci gaba muna yi ko da wane lokaci. Za mu gwada yadda ake buga fitar da sunan adadin mutum, adadin sunan rauhani, adadin ayoyin Alkur'ani, yadda ake narka su, a mai da su hatimi da sauransu duka gaba ɗaya insha Allahu za mu gwada, kuma da yadda ake bincike kan lamari ko kan koma menene insha Allahu. Za mu soma wannan karatun. Idan da wanda ke da buƙata, to ga lamba ya ɗauka sai ya kira mu insha Allahu. Idan ya kira mu za mu samu, ko kuma a'a zai mana comment. Insha Allahu da ya mana comment sai ya ɗan tura lambar shi insha Allahu sai mu ɗauka insha Allahu za mu add ɗin shi kan wannan group insha Allahu. Abin da yake nan kenan, za mu ba da sirrika manya manya masu fa'ida. Insha Allahu. Wannan group dai ba kowa da kowa ne insha Allahu za mu iya ɗauka ciki ba. Wanda muka gane ka kana da muhimma, kana son ka koyi aiki ta makaranta musamman ta hisabi da sauransu, biiznillahi ka join wannan group ɗin namu. Haza wassalam. Abin da ke nan a taƙaice kenan muka sanar da jama'ar musulmai. Muna wannan aiki don Allah, don Annabi. Allah sa mu cika duniya lafiya. Yauwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.